A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar shi ne cikakken shiryayye, Allah ya shiryar da mu, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da daraja su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin darasinmu da ya gabata a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, mun ɗauko bayani akan Annabi Adam sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi bayani cewa Annabi Adam shi ne ɗan Adam na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta, sannan sai matarsa Hawwa ita ce ɗan Adam na biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Daga waɗannan mutane guda biyu, Annabi Adam da matansa Hawwa, Allah ta'ala ya wato ainihin samar da dukkan ɗan Adam ɗin da muke ga yana yawo a doron ƙasa, baƙinsa da farinsa. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda al'imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, yana cewa da sanadi ingantacce, ya ayyuhan nasu inna abakum wahid wa inna rabbakum wahid, la fadla li arabiyyin ala a'jami wa la a'jami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa, kullukum min adam wa adamu khuliqa min turab. Yace ya ku mutane, haƙiƙa Allah ta'ala shi kaɗai ne abin da za ku bautawa, kuma babanku ɗaya ne tak, shine Annabi Adam. Sannan Allah ta'ala bai sanya bambanci ko fifiko ba tsakanin fari da baƙi, ko balarabe da wanda ba balarabe ba, sai da tsoron Allah. Dukkaninku ’ya'yan Adam ne, shi kuma Annabi Adam daga ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi. Da aka ya ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. Allah ta'ala ya ce daga ƙasa wato muka halicce ku, kuma cikin ƙasa za mu mai da ku, kuma daga cikin ƙasa za mu fito da ku karo na biyu. To mun yi bayani cewa Allah ta'ala ya ba Annabi Adam darajoji guda biyar. Daraja ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Annabi Adam shine baban kowa, kowa ana kiransa ɗan Adam, ya bani Adam. Daraja ta biyu da Allah ta'ala ya ba Annabi Adam shine wa allama Adam al'asma'a kullaha, da Allah ta'ala ya ba shi ilimin sanin komai da yadda ake amfani da shi. Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adam duk abin da aka kawo gabansa zai iya bayanin amfaninsa da kuma yadda ake sarrafa shi da yadda ake amfani da shi. Wato, da za mu ƙaddara za a kawo Annabi Adam a cikin wannan zamani, kuma Allah ta'ala ya masa irin abin da ya masa a baya, sanar da shi abin da ke cikin zamanin, to bai da buƙatan ya je ya koyi kwamfuta, ko ya je ya koyi tuƙin mota ko tuƙin jirgin sama. Ana aje abin a gabansa, zai faɗi amfaninsa, zai faɗi abin da ya ƙunsa da yadda ake sarrafa shi. To wannan daraja ce da Allah ta'ala ya wa Annabi Adam. Daraja ta uku, wa asjada lahu mala'ikatahu. Allah ta'ala ya ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adam sujjada, kuma dukkan mala'ikun Allah ta'ala suka bi umarnin Allah suka yi sujjada ga Annabi Adam. Sannan daraja ta huɗu da Allah ta'ala ya ba Annabi Adam shi ne ainihin khalaqahu biyadihi. Allah ta'ala shi ne ya halicce shi da hannunsa, sannan kuma shi ne ya busa masa rai da kansa. Wannan darajoji ne guda biyar waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani wanda Allah ta'ala ya yi wa Annabi Adam. To, Annabi Adam ya samu abokin rikici ko abokin daru ko abokin rigima, shine Iblis, wanda Allah ta'ala ya kama sunan Iblis a cikin Alƙur'ani sau 11, Shaiɗan kuma sau 72. Shi Iblis ko Shaiɗan, wato shi Allah ta'ala ya halicce shi ne daga wuta, Annabi Adam kuma an halicce shi daga ƙasa, mala'iku kuma an halicce su daga haske. To farkon wanda ya fara neman rigima da annabi Adam ta hanyar yi masa hassada da ƙin bin umarnin Allah wajen yi masa sujjada kamar yadda Allah ta'ala inema, wanda mun yi bayani a baya cewa wannan sujjada da Allah ta'ala ya ce a yi wa annabi Adam, umarnin Allah aka bi aka yi wa annabi Adam sujjada, da aka ba annabi Adam aka bautawa ba, Allah aka bautawa. Shi annabi Adam kawai alƙibla ne na yin sujjadar, amma mai umarnin ai sujjadar shi ne Allah. Da haka in mutum in aka bi umarnin Allah aka yi wa annabi Adam sujjada, to an bautawa Allah ne, shi annabi Adam kawai alƙibla ne na yin sujjadar. To kun ga wannan shine wato abin da shi Iblis ya ƙi. Allah ta'ala ya ba mu ƙissan yadda abin ya faru tsakanin annabi Adam da wato ainihin Iblis. A cikin suratul Baƙara tun daga aya ta 30 har zuwa aya ta 39. Haka cikin suratul Araf tun daga aya ta 11 har zuwa aya ta 25. Haka cikin suratul Hijr tun daga aya ta 26 har ya zuwa aya ta 44. Haka a cikin suratul Isra tun daga aya ta 61 har zuwa aya ta 66. Haka a cikin suratul Kahfi tun daga aya ta 50 zuwa ta 51. Haka a cikin suratul Taha daga aya ta 115 zuwa 120. Haka cikin suratu Sad daga aya ta 67 zuwa aya ta 88. Allah ta'ala ya gaya mana ya umarci mala'iku duka su yi wa annabi Adam sujjada. Dama mala'iku ba ‘'yan tawaye ba ne, ba masu rikici ba ne, ba masu daru ba ne, nan take suka bi umarnin Allah, kuma Allah ya gaya mana la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba su saba ko ba sa saɓawa Allah ta'ala in ya ce a yi, suna aiwatar da abin da Allah ta'ala ya sa su, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa. Don haka Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Baqara maganan umarnin sujjada. Yace wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, duk suka yi sujjada, sai shaiɗan ne ya ƙi kuma ya yi girman kai, ya yi tawaye. A cikin wato kuma sura ta gaba ya ce, Walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Haƙiƙa mun halicce ku muka suranta ku sannan muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, dukkansu suka yi sujjada sai Iblis, shi bai kasance cikin masu sujjada ba. A gaba kuma ya ce fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Allah ya ce lokacin da muka halicce shi muka suranta shi muka busa masa rai sai suka faɗi suka yi masa sujjada, ko ku faɗi ku yi masa sujjada. Da suka yi sujjada ɗin dukkan mala'iku suka yi sujjada face Iblis shi ya ƙi ya kasance cikin masu sujjada. A gaba kuma ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqata tina. Muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam. Dukkan mala'iku suka karɓi umarnin Allah suka yi sujjada ga annabi Adam. Sai Iblis ya ce a asjudu, yanzu na yi sujjada liman khalaqata tinan, ga wanda ka halicce shi yumɓu ko daga yumɓu, wato ya rena halittar annabi Adam. A aya ta gaba ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amru rabbih. Allah ya ce tuna lokacin da muka yi umarni ga mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, dukkaninsu suka karɓi umarnin Allah suka yi sujjada sai wato ainihin Iblis ya kasance daga cikin aljanu, shi ne ya yi tawaye ya fita daga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce kuma a gaba, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblis astakbara wa kana minal kafirin. A nan ma Allah ta'ala ya ce mun yi umarni ga mala'iku, ku yi sujjada ga annabi Adam, duk suka karɓi umarnin Allah suka yi, Sai Iblis wato ainihin shi ne kaɗai ya ƙi kuma ya kasance daga cikin kafirai. Iblis ya yi wa annabi Adam hassada, sannan ya yi girman kai, sannan ya aikata tawaye ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamo shi ne farkon halittar Allah wanda ya fara fito na fito da Allah. Don haka nan take, Allah ta'ala ya ce, Ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, me ya hana ka kai sujjada bayan alhalin na umarce ka? Sai Iblis ya yi tsaurin kai, ya yi fitsara, ya ce wa Allah, Ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tinin, ni na fi shi, ka ƙera ni ne daga wuta, shi kuma ka ƙera shi daga yumɓu, daga taɓo, daga ƙasa, daga turɓaya. To sai Allah ta'ala ya ce to, ƙala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Allah ya ce sauka, baya kasancewa a gare ka kai girman kai a cikinta. Wasu ce cikinta ɗinnan darajar da Allah ya bashi, ko cikinta ɗinnan cikin sama da yake zaune a ciki. Allah ya ce to ka fita kai kana cikin ƙasƙantattu. Maimakon ya nemi tuba, kamar yadda a wata ayan Allah ta'ala ya ce, ƙala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Allah ya ce fita, maza ka fita, kai jefaffe ne, kuma tsinuwa za ta bi ka haɗi zuwa ranar addini. Maimakon shi ɗan ya nemi tuba, bai nemi tuba ba, wato sai ya ci gaba da togewa akan abin da ya tafi a kai na wato yi wa Allah tawaye da kuma wai ma sai ya samu dalilin da zai toge akan haka. To Allah ta'ala wata ayin ya ce fa inna alaika la'anati ila yawmiddin, la'anta ta da tsinuwata za ta kasance tare da kai har ya zuwa wato ranan addini, ranan sakamako kenan. Me ya kamata Iblis ya yi tunda ya ga Allah ta'ala ya faɗa masa wannan sakamako cewa ya tsine masa ya kuma kore shi daga sama? Maimakon ya tuba, ya nemi gafara, ya ƙanƙan da kai, ya bi umarnin Allah, sai ya roƙi Allah ya bashi wani abu guda ɗaya. Ya ce, Rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, Allah ka saurara min, ka ƙyale ni har zuwa ranar tashin alkiyama. Wato, shaiɗan ya roƙi tsawon rai, saboda yana so ya yi ɓarna. In aka bashi tsawon rai to zai kasance tare da mu ko da yaushe har zuwa ranar tashin alkiyama, zai yi ɓarna yadda ya ga dama. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, cewa idan gari ya waye, shaiɗan yana zuwa ya aje gadonsa a kan ruwa, sai ya turo shaiɗanu duniya ya ce ku je ku yi ɓarna, shi sai abin ya gagara yake zuwa da kansa. Su zo wani ya sa a kashe aure, wani ya haɗa rigima, wani ya haɗa fitina, wani ya haɗa laifi iri-iri, da yamma su kawo report. Kowa ya zo ya ce wannan ya ce na yi kaza, ya ce koma gefe, wannan ya ce na yi kaza, sai wani ya ɗaga hannu ya ce ni yau na zuga miji da mata sai da na kashe musu aure. Sai ya ce to kai kai abin kirki, matso kusa. Wato yana nan yana ta kai komo sai ya ga cewa al'amura ba su tafi yadda ya kamata ba. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana ya mallaki wasu abubuwa da yawa wanda za a daɗe ana rikici da shi wato ainihin a wannan duniya. Cikin abubuwan da shaiɗan ya mallaka, Allah ta'ala ya gaya mana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaiɗan yana ganin ku da shi da ƙabilarsa ta inda ba kwa ganin su. To kaga in ya zama abokin gabanka yana ganin ka amma kai baka ganin sa, to akwai rikici babba. Sannan Allah ya gaya mana yana da ‘yan uwa, yana da zuriya, yana da ƙabila, yana da rinduna, yana kuma da masoya. Yace wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kun ga anan ikhwana shayatin, kenan shaiɗan yana iya samun ‘yan uwa. Sannan yace afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu, yanzu kwa riƙe shi da zuriyarsa, kun ga ashe yana da zuriya. Sannan yace innahu yarakum huwa wa qabiluhu, yana da ƙabila kuma. Yace ulaika hizbu shaitan, wannan sune rinduna ko jam'iyyar shaiɗan, kun ga yana da jam'iyya kenan. Sannan yace faqatilu awliya ash-shaytan, kenan yana da masoya kenan. Sannan Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, shi maƙiyinku ne kuma a fili. Sannan shaiɗan yana shiga wa mutum har magudanar jininsa, ya kawo ruɗu, ya kawo fitintunu, ya kawo rigingimu tsakanin jama'a. Wata ran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matansa ta kawo masa ziyara masallaci yana itikafi. Sai ya tashi zai mata rakiya zuwa waje. Suna tafiya sai wasu sahabbai biyu suka shawo kwana, sai suka hango Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mata suna tafiya. Nan da nan sai suka koma da baya, sai Annabi ya ce ku tsaya, wannan mata ta ce wance. Ka ce ba ya Rasulallah, ai ba wani abu da ce a'a ba ku nake jiwa ba, shedan zai iya zuwa ya afka muku wani abu a cikin zuciyarku ya halaka ku.
Yace domin shaiɗan yana bin jini, yadda jini ke yawo a jikin mutum, haka shaiɗan yake yawo a jikinsa. Yanzu sai ya sa ma waswasi, ya sa maka shakka, ya sa maka gaba ko hassada ko ƙeta ko mugunta ko sharri ko wani mummunan manufa akan ɗan uwanka. To wannan shaiɗan ya roƙi tsawon rai, kuma Allah ta'ala ya amsa masa wannan addu'a. Da haka malamai suka ce dan ka roƙi Allah wani abu ya baka, ba shi yake nufin yana son ka ba ma. Allah yana ba wanda yake so, yana ba wanda baya so, yana ba wanda ya ga dama, yana hana wanda ya ga dama. Dan haka ne a nan da ya ce, Anzurni ila yawmi yub'athun. Allah ka ƙyale ni, ko anzurni ila yawmi yub'athun, ka ƙyale ni har zuwa ranan tashi. Qala innaka minal munzirin. Allah ya ce je ka, an baka tsawon rai ɗin da kake so. To ashe shi yana son tsawon rai ne dan ya barna. Qala sai ya ce qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace Allah, wato tunda ka ba, wato saboda taɓawar da kai min, zan zaune musu tafarkin ka madaidaici, zan zo musu ta gaban hannayensu, zan zo musu ta bayansu, zan zo musu ta dama, zan zo musu ta wato ainihin wato kudinsu ta arewansu. Sai aka ce bai ce zai zo ta sama ba, bai ce zai zo ta ƙasa ba, saboda saman mutum wato ta nan rahamar Allah subhanahu wata'ala take saukan masa, bai ishe shiga tsakaninka da rahamar Allah ba. Ta ƙasa kuma shi mutum in ya ƙasƙanta, wato ya koma ƙasa, kuma yadda da ɗaukakar Allah subhanahu wata'ala a kansa, to wannan zai sa shaiɗan koda ya afkar da shi cikin wani abu, Allah ta'ala zai ba shi mafita akan wannan. Don haka shaiɗan ya ɗauko alkawari kuma ya fara aiwatar da wannan ajanda tasa tun daga kan babanmu Annabi Adam. Da Allah ya ce wa Annabi Adam shiga aljanna, ka zauna aljanna kai da matarka ku ci komai gashi nan. Ga kayan daɗi iri-iri, kayan morewa iri-iri, kayan alatu iri-iri, amma ga bishiya ɗaya, kada ku ci wannan bishiyar. Sai shaiɗan ya samu dabarar da ya yi, ya wato cusa Annabi Adam, fa waswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Sai da ya san dabarar da ya shiga wa da Annabi Adam wato magana ta hanyar cewa ba fa komai yasa Allah ya hana ku ku ci wannan bishiya ba, wallahi mugunta za a yi muku. Idan kun ci wannan bishiya, wato ɗayan biyu ne, in kun ci bishiyar nan za ku kasance malakaini, wato za ku kasance ko malikaini a wata kira'an ko malakaini, wato sarakuna masu daraja guda biyu, ko mala'iku masu daraja guda biyu, ko kuma ku kasance a cikin dawwamammu. Wato Allah ya hana ku cin wannan bishiya ne don kar ku zama sarakuna, don kar ku zama kuma kun dawwama a ciki. Wannan shine abin da shaiɗan yake gaya mana yanzu. Mutane ya gaya musu duniya, kar ku riƙe duniya ku da kyau, kar ku saki. Ai ta rikici. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ya kuma rantse musu da Allah cewa lalle ainihin nasiha yake musu. Wato shaiɗan ma yana nasiha dan tsiya. To fadallahu ma bi gurur. Haka abin ya faru kuma wato ainihin ya zira su ta hanyar ruɗi da ya musu, suka yadda da wannan shawara tasa kuma suka ci wannan bishiya. To cin wannan bishiya shine dalilin fitowar Annabi Adam. Wannan bishiya da Annabi Adam ya ci shine dalilin fitowarsa daga aljanna. Mutane suna ta magana akan a ina aka sauke Annabi Adam. Wasu sun ce an sauke Annabi Adam a Indiya, an sauke matarsa Hawwa'u a Jidda. Amma wannan ruwayoyi gaskiya ba su da wani tushe. Labari ne kawai ake bawa, kai ma sai ka ji shi haka ka ba da shi haka. Amma an ce kawo isnadinsa da ingancinsa da tushensa da dalilinsa da ƙa'idodin da aka ba aka tabbatar da hakan, to sai kaga an fara kame kame. Ana cewa ni ma haka na ji, shi ma haka ya ji, ita ma haka ta ji, shi ma haka aka ba shi labari kuma aka rubuta. Shikenan ya zama labari kenan. Ta amma ba mai tushe ba. Allah dai ya sauke Annabi Adam, ko ma Indiyan ne, ko ma ina, ko a China ne ma, an dai sauke shi a duniya, shi da matarsa Hauwa. Kuma ta nan bayan Allah ya sauke suka yi ta haihuwa, suka yi ta haihuwa, suka yi ta haihuwa har suka tara zuriya. Daga nan zuriya kuma ta fara hijira, tashi daga can koma can, tsallaka can, je ka can, har duniya kuma ta cika da mutane. Jama'a suka fara hijira da yaɗe-yaɗe, har aka fara samun laifi na farko da aka fara yi na kisan kai a duniyan nan gaba ɗaya ya faru ne akan ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, wanda Allah ta'ala ya faɗi kissar a cikin Alƙur'ani, amma bai faɗi sunansu ba. Sai dai a cikin abin da ake rawaitowa daga Banu Isra'il, la tukazzibuhum wa la tusaddiquhum, Sun rawaito cewa sunan ɗayan Habil, sunan ɗayan Ƙabil. Su ‘'ya'yan Annabi Adam wanda Allah ya ba mu su a cikin Suratul Ma'ida, wanda ɗaya ya ma ɗaya hassada akan sun yi wata ibada ko sun nemi kusanci da Allah ta hanyar aikata wata ibada, Allah ya karɓi ta ɗaya bai karɓi ta ɗaya ba. To a nan ma an ba da kissa, suka ce ɗayan rago ya bayar, ɗayan kuma ya ba da kayan noma. Shi ma wannan dai a ce lalle sai shi ne ragon ne da kayan noma, to wannan ainihin babu wani abu isnadi ingantacce da zai tabbatar da haka. Amma dai Allah ya gaya mana cewa sun gabatar da wani abu na ƙurbanan, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Yace sai na kashe ka, tunda har kai ka samu daraja ni ban samu ba. Kun ga hassada ta shigo. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba inda za a yi kisan kai a duniya sai laifin ya koma kan ɗan adam na farko wanda shi ya fara aikata kisan kai, daga kansa aka fara koyon kisan kai. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, ya ce ba wani ɗan adam da zai kisan kai face laifin irin wannan laifin sai ya koma kan ɗan adam ɗin farko da ya fara kisan kai, domin shi ya fara koya wa mutane kisa, shi ya fara aikata kisa, daga nan kisa kuma ya yaɗu a cikin al'umma. Da haka Annabi Adam ya sauka a duniya tare da matansa Hawwa'u, sun yi ta haife-haife, wasu ka ce sun haifi tagwaye har sau 20, wasu ka ce a ɗaiɗaiɗaiɗai suka yi ta haifa, ko ma dai tagwaye ne ko ɗaiɗaiɗaiɗen ne dai, ta wannan zuriyar ne dai aka yaɗu a duniya. Da haka yanzu kowa zai iya cewa nasabarsa in ta tashi za ta tuƙe ne ga Annabi Adam. To, shaiɗan wanda shine abokin rigimar Annabi Adam shi ma an sauke shi a duniya, don haka yana nan shi ma yana ta yawo, yana kai komo ba dare ba rana, yana ta ƙoƙarin sai ya afkar da rikici kamar yadda ya faɗa, wastafaziz man istata'ata minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khailik wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ma'ana shaiɗan ya riga ya shigo duniya, kuma rikici ya ɓarke tsakaninsa da mutane, kuma ya yi alkawari wa Allah ta'ala ko ya faɗa cewa sai ya halakar da mutane ga baki ɗaya. Sai Allah ya ce, sai shi da kansa ya ce, illa ibadaka minhum al-mukhlasina, sai bayinka kaɗai masu ikhlasi, su kaɗai ne ba zan iya halakar da su ba. Don haka a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, wanda ya ɗauki shugabancin wannan shiri shine Malam Umar Sa'idu Tudun Wada, mai ɗaukan mana wannan ita ce Malama Hassana, sai ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, wanda nake gabatar da wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.